Sokotawa da Zamfarawa da Kabawa ba mu ma san me falle ba. Ni ina gaya ma, zani muka sani. Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu zani ya sani, zane biyu zai yi kuma da Abuja, ba magana falle ba. Ai in ana abin da ya fi falle biyu ma, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shi zai yi. Wannan falle falle ni dariya yake bani, kuma falle falle ai ya tsaya daga can wayanda ba su yi abubuwan da ya kamata ba. Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu falle biyu zai yi da Abuja. Faɗa da aljani dai ba riba, ba riba. Mutum zai iya faɗa da aljani, bismillah. Amma da Nasiru Idris Kauran Gwandu a siyasance aljani ne. Wallahi dukan ka zai dinga yi ta ko ina, baka ma san ta ina yake dukan ka ba.
To misali kawai a siyasa ce wani zai ce siyasa ce gwamnan naku na Kebbi ya iya ya kware a wurinta, ba kyautatawa al'umma ba, tunda ana cewa babu tsaro, babu abubuwan more rayuwa a wasu sassa na wannan jiha.
To jagora ya dama da yake kamfen da rashin tsaro, ni na ƙara jan hankalinsa da ya dubi Allah da Annabi Muhammadu, a daina siyasantar da al'amarin tsaro. Sannan ita matsalar tsaro ta duka Najeriya ce, ta duka arewacin Najeriya ce. Ina iya yi ma rantsuwa da Allah, duk arewa babu gwamnan da baya iya samun natsuwa ko sukuni idan talakansa ya shiga bala'i ko ya shiga matsala da ya kai da Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ina tabbatar ma ibtila'i da ya faru shekaran jiya ran Talata, jiya Laraba abin ya tabbata. Wala da Nasiru Idris Kauran Gwandu bai yi ƙasa a gwiwa ba sai da ya tabbatar ya je gurin da aka yi wannan abin.
Kuna kallon comment section ko misali kan falle ɗaya ɗin nan, ya za ku yi da 'yan comment section daga jihar Kebbi da suke cewa ku dai gama dai tallata Ƙauran Gwandun ku, ku dai ku samu alherin ku, amma dai falle ɗaya tana nan ta tabbata ga Ƙauran Gwandu, kada ma ku daina ɗora su a keken ɓera?
To ai ba maganar comment section za mu yi ba. Ita magana ta so da ƙauna na al'umma, Ƙauran Gwandu shi yake da shi. Facebook ko na Twitter ko na Instagram, wannan zaɓe ne na shirme kawai. Sunana Ahmad Tijjani Musa Jega, ATM Jega, ɗan siyasa a jihar Kebbi na jam'iyyar APC da ikon Allah, mai goyon bayan Ƙauran Gwandu.
Kana goyon bayan gwamna mai ci Nasir Ƙauran Gwandu. Amma kuma a yanzu wasu suna cewa gwamnan naku shi ma dai falle ɗaya zai yi kamar sauran wasu gwamnoni da suke neman tazarce. Yaya ku magoya bayansa kuke ji da wannan falle ɗaya ɗin nan?
To Malam Zaharaddini, daga Kano da Kaduna ne ake magana falle ɗaya. Mu fa a jihar Kebbi falle ɗaya, falle biyu da Abuja muke magana. Su suka tsaya a iya falle ɗaya, mu falle biyu da Abuja su da Nasiru Idris Kauran Gwandu zai alfarma na da Alkur'ani. To magana falle ɗaya mu ba mu santa ba. Mu a jihar Kebbi ma, mu a Hausan mu ta Sokoto da Kebbi da Zamfara, ba mu ma san me falle ba, mu zane muka sani. To don haka da Nasiru Idris Kauran Gwandu, Malam Zaharaddini, zane biyu zai yi da Abuja da ƙarfin ikon Allah.
To me kuka taka da kuke ganin cewa gwamnan ku na Kebbi ka iya samun yayi falle biyu maimakon falle ɗaya da ake cewa zai yi kawai?
Yau Malam Zaharaddini, mu hujjoji da dalilai ai mu muka fi kowa a Northwest. Da Nasiru Idris Kauran Gwandu shi yake da ayyuka na gani da faɗa waɗanda ko kurma da makaho aka nunawa ko aka gaya musu, alfarma Annabi da Alkur'ani, za su fahimta kuma za su gane. In makamanta ba, ni ma faɗan adawa ne, daga ɓangaren adawa na fito na gane waye Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, na dawo na bi gaskiya. So ni ina ƙara kira ga duk wani wanda bai gane gaskiya ba ya zo ya gane gaskiya. Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu titi ne mai bullewa, kuma ayyuka muna da su babu misali ma wallahi. Malam Zaharaddini.
Amma ATM Jega, misali a lokacin da kake adawa kai da kanka ka je ka ce a Jega garinku babu aikin naira miliyan 50 da Ƙauran Gwandu ya yi, daga baya ka zo ka ce ka gane gaskiya. To dama misali kamar siyasa ce kawai take sanya kuke faɗin irin waɗannan abubuwa?
A'a Malam Zaharaddini, a lokacin na jahilci abin ne. Ni mutumin Jega ne, haifaffen Jega, amma mazauni jihar Kano. So lokacin da na yi wayannan maganganu na ɗauki lokuta ban je na gani yau kaina ba, sai dai kawai yau a ce Ƙauran Gwandu bai komai ba, jibi a ce bai komai ba. So amma daga ranar da na je Jega na gani wa kaina zahiri, na ga gaskiya abin da ake faɗa, to kuma ai daga kin gaskiya, Malam Zaharaddini, ai sai ɓata ko.
Tun bayan da aka fito da wannan sabon salo na falle ɗaya ce falle ɗaya ce a jihar Kano da sauran wasu jihohi, jihar Kebbi ana cewa gaba ɗaya 'yan siyasa na APC kun firgita saboda kun san cewa da wannan abun ya zo shikenan talaka zai karɓa, kuma ta tabbata da falle ɗayan kenan za ku yi.
Ina ƙara jaddadawa Malam Zaharaddini, mu Sakkwatawa da Zamfarawa da Kabawa ba mu ma san me falle ba. Ni ina gaya ma, zani muka sani. Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu zani ya sani, zane biyu zai yi kuma da Abuja.
Abuja ba maganar falle ba, ai in ana abin da ya fi falle biyu ma da Nasiru Idris Kauran Gwandu shi zai wannan falle falle. Ni dariya yake bani kuma falle falle ai ya tsaya daga can wurin da ba su yi abubuwan da ya kamata ba. Da Nasiru Idris Kauran Gwandu falle biyu zai yi da Abuja insha Allahu. Mu ba Allah ne da garin Malam Zaradini, falle biyu da Abuja. Da haka masu zancen wani dafta ya zo ya yi falle ɗaya ya tafi, to faɗa da aljani dai ba riba, ba riba. Mutum zai iya faɗa da aljani, bismillah. Amma da Nasiru Idris Kauran Gwandu a siyasance aljani ne. Wallahi dukan ka zai dinga yi ta ko ina, baka ma san ta ina yake dukan ka ba.
To misali kawai a siyasa ce wani zai ce siyasa ce gwamnan naku na Kebbi ya iya ya kware a wurinta, ba kyautatawa al'umma ba, tunda ana cewa babu tsaro, babu abubuwan more rayuwa a wasu sassa na wannan jiha.
To jagora dama da yake kamfen da rashin tsaro, ni na ƙara jan hankalinsa da ya dubi Allah da Annabi Muhammadu, a daina siyasantar da al'amarin tsaro. Sannan ita matsalar tsaro ta duka Najeriya ce, ta duka arewacin Najeriya ce. Sannan matsalar tsaro babu wani shugaba guda da ya sai mana maganin ta. Allah subhanahu wata'ala shi za mu roƙa ya mana maganin matsalar tsaro.
Amma abin da wasu ke cewa shine maimakon gwamnatin Ƙauren Gwandu ta tsaya ta mai da hankali kan tsaro ɗin nan, la'akari da kamar shawarar da 'yan adawa suke bata, sai take mai da hankali akan maida musu da martani. Abu na baya bayan nan da suke ba da misali shine mummunan harin da aka kai hatta akan jami'an sojoji, ana cewa wasu daga cikin jami'ai masu salwanta, balantana ga fararen hula, kuma a wannan jiha ta dai ta jihar Kebbi.
Malam Zaharaddini, ina ƙara bayani akan issue na tsaro. Shi issue na tsaro fa kaddara ce da jarrabawa da Ubangiji ya ga dama ya yi wa bayansa a kowane lokaci. Sannan ina iya yi ma rantsuwa da Allah, duk arewa babu gwamnan da baya iya samun natsuwa ko sukuni idan talakansa ya shiga bala'i ko ya shiga matsala da ya kai da Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ina tabbatar ma ibtila'i da ya faru shekaran jiya ran Talata, jiya Laraba abin ya tabbata. Wala da Nasiru Idris Kauran Gwandu bai yi ƙasa a gwiwa ba sai da ya tabbatar ya je gurin da aka yi wannan abin. Sannan wallahi Allah shine shaida. Ina da wasu hanyoyi da nake samun labaru na iya ƙoƙari da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yake, wanda ba za a faɗe shi a midiya ba. Billahi la ilaha, duk arewa ban san mutum guda ba, Malam Zaradini, da yake ba wa tsaro kariya da ƙoƙari. Yanzu ka kalli matsalar can da wannan mutumin yake fama yake ta kamfen da ita, matsalar 'yan matan nan da aka sace na Maga. Wallahi Malam Zaradini, Kauran Gwandu da kukansa a matsalar gurin nan. Sannan wallahi da Nasiru Idris Kauran Gwandu kwana yayi a gurin nan, kwana ɗaya riyal ya kwana tun da rana ko da yamma har sai da gari ya waye masa a gurin. Ya yi layi da Nasiru Idris Kauran Gwandu, in baka yi mu fa ji tsoron Allah, Malam Zaradini. Mutum bai kafa siyasa fa ta rufe mana ido. Mu fa kalli Allah fa, mu ji tsoron Allah fa. Ni wannan abin da nake ga al'umma, mu ji tsoron Allah.
To
fa siyasa ta rufe mu shi ba mulkin nan fa, Malam Zaradini, Allah ne yake ba da shi. Idan Allah ya ce ba za mu yi, wallahi ko mun ƙi ko mun so sai mun zo mun tafi. In kuma Allah ya ce Kauran Gwandu zai maimaita, billahi lazi malamu ko suna kuka dole su haƙura zo su tafi.
Wani zai ce me laifin shi Malami idan har ya nuna sha'awar ma yana son ya yi gwamna a jihar Kebbi, domin shi kansa shugaban ƙasa Tinubu da kuke cewa shi ma zai maimaita, ai ya zo ya ce Emi Lokon, wato lokacinsa ne, kuma yana nuna misali da yadda ya taimaki tsohuwar gwamnatin Buhari. Me laifin haka idan ɗan siyasa ya taimako kuma shi ma ya ce shi ma yana son ya zo ya taɓa?
To Malam Zaharaddini, ya jira Kauran Gwandu ya gama, in ya gama sai ya zo ya yi. Ba laifi ba ne, ko kuma ya fito takarar sanata ko ya nemi wasu kujerun mana.
Amma misali har ya haƙura a ci gaba da wato kuntatawa mutanen jihar Kebbi kuma kamar yadda yake zargi har sai Kauran Gwandun misali ya gama takwas ɗin, kusan jihar ta shiga wani yanayi kamar yadda yake cewa.
A babu wani yanayi da Zaradini jihar Kebbi za ta shiga. Wannan duk yana faɗar san ransa ne, sannan fa da shi fa aka yi gwamnatin nan fa. Sannan duk wani matsalar tsaro fa da Malami yake ta ihu a kansa fa, da fa shi aka yi gwamnatin nan fa. Akwai ibtila'i da ya faru da al'ummar Yawuri. Malami shine prime minister ma, dan ya ma wuce minista a lokacin Janar Muhammadu Buhari, dan ya fi mataimakin shugaban kasa fawa a lokacin Buhari. To amma ina so Malami da magoya bayansa su gaya mana wani abu na tsaro ko na ci gaba ko na raya al'ummar jihar Kebbi da Malami ya kawo guda biyu kacal a jihar Kebbi. Babu.
Yanzu misali a ƙarshe ATM Jega, yadda kuke tunkuɗa waɗannan abubuwan, Ka kalli, kuna kallon comment section ko misali kan falle ɗaya ɗin nan, ya za ku da 'yan comment section daga jihar Kebbi da suke cewa ku dai gama dai tallata Ƙauren Gwandun ku, ku dai ku samu alherin ku, amma dai falle ɗaya tana nan ta tabbata ga Ƙauren Gwandu, kada ma ku daina ɗora su a keken ɓera?
To ai ba maganar comment section za mu yi ba, ita magana ta so da ƙauna na al'umma, Ƙauren Gwandu shi yake da shi. Amma abin da nake so ka gane, shi zaɓe na Facebook ko na Twitter ko na Instagram, wannan zaɓe ne na shirme kawai, wanda ba bai kamata ma kowa ya kalle shi ba, saboda in dai har kai mutumin kirki ne ko kuma kana tare da gwamnati, dole sai ka kulle kunnen ka, ka kulle idonka, saboda za ka samu zagi, za ka samu waye. Ni kai na yanzu ba da Zaradini, idan A na rubuta, billahi lazi Allah kaɗai ya san martanin da zan samu a kai.
To wannan ba yana nuna cewa kamar jama'a sun ƙosa da ita wannan gwamnatin ba kenan ta APC a Kebbi?
To Malam Zaradini, ba za ka san wannan tsarin yanda yake ba, dole sai ka shiga gwamnatin. Na gaya ma, ni ma daga ciki, daga adawa nake. Su wayannan wayanda suke adawan nan ba su riga sun shiga sun ga gaskiya abin da yake faruwa ba ne. Da sun riga sun shiga sun gani, wayanci wasu kawai duk rubutu ne kawai suke ta yi. Kuma wannan rubuce-rubuce, Malam Zaradini, ba duk sai mutane sun ansa tambayar su a gaban Allah, wallahi azim.
Yanzu misali a ƙarshe, cikin kamar sakan 30, wani tabbaci za ka ba da cewa falle ɗaya ba za ta yi tasiri ba a jihar Kebbi, duk da yadda mutane suke cewa lallai Ƙauren Gwandu falle ɗaya ne?
A tabbacin da nake bawa al'ummar jihar Kebbi, Ƙauren Gwandu falle biyu zai yi, alfarman Annabi da Alkur'ani. Ayyuka da yake ta zuba mana babu dare babu rana, sannan kula da yake yi da mu al'ummar su, sannan kula da yake yi ta ɓangaren tsaro babu dare babu rana, Allah ya sanar masa wannan.
DW Hausa, Hausa, Hausa.